Sunana Abubakar Adam Funtuwa. Masu saurare, kamar yadda aka sani da kallon mu kuma a Ahmad, zan iya cewa har yanzu ina nan a gidajen jaridu. Zan iya cewa yanzu ne ma na fi shura, saboda dan yanzu zan iya cewa ban da takamaiman gidan talabijin guda ɗaya za a iya gani na. Don ina mai tabbatar maka yanzu na fi yawo a kafafen sada zumunta kamar kafar TikTok, YouTube da ke ina yawan ganawa da 'yan dambe. Kuma duk 'yan damben na gana da su da yawa, zaka samu cewa ko dai ga masu YouTube sun ɗauka, masu TikTok sun ɗauka, suna yaɗawa. Da haka ina nan a duniyar dambe kamar yadda aka sani. Na fi shuhura duk da abubuwan da ke yi a da harkar jarida din, amma ko da can ɗin kaduwa za ka cewa na fi fice a harkar dambe. Dambe ce tafi shuhura da sunana. Da haka har yanzu ina nan a duk fage. In ka je gidan maka za ka gani ba, to za ka ga dambe kaza za ka gani. Idan ka je shafin dambe na YouTube ko na TikTok da waje kaza, to za ka gani. To cikin daidai ina nan. Da haka har yanzu ban bace ba, ina nan. Kuma sannan zan iya cewa gidan jaridu dama, saboda a inda nake haska dambe yanzu za ka ganin cewa ko a satin da ya gabata kusan a ƙasashe 54 na san sun kalla kai tsaye. Bayan ƙasashe 54, so akwai gidajen talabijin irin su hada AIT, na san sun haska kai tsaye. To akwai gidajen jaridu da suke haska damben kai tsaye. Da haka ina nan ban bace ba. Ko duk mai kallon dambe, inda kana bibiyar dambe, za ka san Abubakar Adam Funtuwa, kana ganin shi a yau da kullum.
To wai ka shahara a wajen yada labarai da wasu shirye-shirye na gidajen rediyo. Idan aka kamanta da kuma komawa wasanni, wato ta ɓangaren damben gargajiya, duk da ka yi fice a wannan fannin, me za ka ce?
Eh, har yanzu duka ai ban daina ba. Har yanzu harkar yaɗa labarai bata gagare ni ba, saboda ina zuwa tarika taron manema labarai, akan kira ni in je, kuma nakan haɗa labarai har yanzu. Sannan kuma dama can, kamar yadda ga masu kallo suka sani, ko da ina wannan ɓangaren dama dan ban shi a baya ba, dan muna daga cikin abubuwan da ya mutane suka ma sani da shi. Da haka ina nan akan dambe kuma ban canza daga wancan ba, tun har yanzu ina shi akwai shirye-shiryen rediyo da muke yi wanda na san duka arewacin Najeriya ana sa wannan shirye-shiryen rediyon da ya shafi fadar shugaban kasa. Da haka ba mu daina ba, har yanzu ina nan akan wato aikin ɗan jarida ne. Kuma sannan a jarida kuma har yanzu ina ɓangaren wasannin. Kuma abin da ya fi jan hankali na, kamar yadda aka sani, dambe shine wanda kuma da hankali akan shi. Ban daina ba ko babu abin da ya canza.
To na ganka da riga Dambe Warriors. Wai shin ko kana cikin waɗannan mutane, ƙungiya da mutane ke hasashe kamar mutanenmu na gargajiya cewa wannan ƙungiya ta zo ta dakushe damben gargajiya, ta batar da gargajiya da ke cikinta a gargajiyance? Wai shin kana tare da wayannan mutane ne kai ma?
Yawwa, ga da kace mutanenmu na gargajiya, ka san aka ce abin gargajiya, duk in ka sokar mutum na gargajiya abu ne mai wahala gaske. Dambe, ina cikin Dambe Warriors hakika, kuma ina daga cikin jami'in yaɗa labarai, zan iya cewa mai kula da abin da ya shafi yaɗa labarai a Dambe Warriors. Dambe na Warriors ta zo ne ta ƙara inganta ko haɓaka wasan da na gargajiyan da aka yi mai riƙon cikin na kashi. A ba zan ba san ba za ka mamaki ba ina ce da kai da ni da makamantan mu na daga cikin abin da suka ƙara ɗaga dambe a duniya da ba ɗauka shi a irin kafafen sada zumunta ko kafafen yaɗa labarai. To abin da muke yi ne za a ƙara ingantawa. Wanda kake ɗauka ɗin ne shi ne ake ƙara ingantawa. Ba wani abu ne Dambe Warriors irin ya zo a gane Dambe Warriors ta nuna cewa kai ɗan dambe fa yanzu kai ba wahalalle ba ne ba. In kai wannan wahala, to ya kamata ta biya ka. Tun da yanzu mun ga 'yan dambe suna rashin lafiya sai sun nemi taimako, mun ga 'yan dambe suna tsufa sai sun nemi taimako. Amma ita Dambe Warriors ta zo tuna maka cewa kana dambe, to yanzu kuma kai ma babban mutum ne. Muna so a nuna cewa in aka ganka, eh, an ga tauraro. Kuma sannan ana so a riƙa yaba wa wannan ƙoƙarin da kake ta hanyar kana da kuɗin da zaka aje. Tun yanzu dan dambe in ka ga dan dambe yana ɗaukar 600,000, ana dan dambe ana bashi allowance na 130,000 ko sama da haka. Dan dambe ana bashi kuɗin abinci kullum, a biya mai hotel, ba a so a gaishe na
Wannan wani ba zai ce ba labari ba ne, hakan yana tabbata kuwa?
Eh, saboda to ai ana gani, saboda yanzu dan dambe muna tare da su, ana ganin mu. Duk dan da aka ce dan dambe wurin zai ka tambaye shi, me kun da yanzu duka ka bashi kuɗi, to za ka ga shi yake zuwa yanzu ba kuɗi. Saboda na san yan dambe da dama, kullum ina faɗi cewa abin da ya zama alfahari sama da shekaru 10 ko tun da taso lokacin shata ina kallon dambe, ina dan ƙarami, ina riƙewa al'ummar jaka, ina ana duka na a gida. Na san dan dambe sai daga an ɗauka ana bashi wani dan dambe yana ganin ka bashi ₦10, ₦20. To sai zama yanzu ina da yan dambe, zan iya kawo masu sunayensu da dama, irin su Ramadan, irin su Sha'aban, irin su Alasan ɗin, irin sauran su Dogo da Kwasa su za ga mu kullum muna yawo da su. Idan zan je sayayya, zan iya sayayya ta kai 5,000, 6,000, 7,000. Zaka dan dambe, a'a, ba za ka bari, mai gida zan biya. Yanzu yana ɗauko inda ake ɗauka ke bashi da kana ganin cewa an ga dan dambe ka ga larura a wajenka, a sai ka ɗauka ka bashi. To dan dambe ba zai ɗauki wannan kuɗin ya baka. Dan dambe yana wa iyayen shi hidima ta kaza, kaji dan dambe muna gini kaza. Ai yanzu magana ta zama labari sai dai.
Ina labarin da mutanenmu na gargajiya ke cewa kun zo ku kashe dambe ne, kun mai da ita caca?
Eh, a to dama ai yanzu kaga san gane da masu yin abin ba su fahimci abin ba ne, amma za ka cewa yanzu haka haba haba suke a zo garin su ai wannan damben, saboda mace take nuna cewa fa yanzu kai baka zama kai jarumi ne sai ka iya bugun kowa. Ko ba ka san damban a da abin da muke gane cewa yanzu an yi wata damba a nan gidan, kamar yadda aka tashi ga ganin cewa ana ganin cewa a an buge wani, wani aka ce ba buge shi ba. Mu a damban an buge ka shine ka kasa tashi.